Tirƙashi, duk nisan jifa babu shakka ƙasa zai dawo. A yau dubun Zahara da mijinta har ma da 'yar uwarta Shatu da kuma Adil ta cika, domin a yanzu haka kawun Zahara ya gano inda take, sannan ya gano bata mutu ba. Kai tsaye ɗibi jami'an tsaro, inda zuwansu wajen ke da wuya suka ruga da gudu inda aka ɓoye Zahara. Zuwansu ke da wuya suka shiga ɗakin, sannan suka ɗauko mai ita. Bayan sun fito mai da Zahara ne ya fara magana kamar haka: "Yau dubinki ta ƙare, yau za ki zama gawar da al'umma da dama suke son su ga kin mutu, daga ke har mutanen da suke gefenki." A nan ne hankalin Adil da Samir ya ƙara tashi. Samir ne ya ce, "Ba zan bari ka kashe min matata ba, har yanzu ina son ta." Kai ya sa lalle akwai gagarumar cakwakiya. Lalle ku biyo ni domin ku ga irin cakwakiyar da take faruwa, yayin da Samir yake cewa ba zai bari a kashe mai mata ba. Ita kuwa a ta daga gefe Shatu cewa take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," yayin da Adil yake cewa, "Na shiga uku, na lalace, dan Allah kar ka kashe ta, ka bari sai ta yafe wa mahaifina." Cap, ku biyo ni dai domin ku ga wata gagarumar cakwakiya da take faruwa lokacin da kawun Zahara ya gano inda take. Amma kafin nan ku danna mana alamar subscribe, mun gode. Kawun Zahara ne ya ce, "Ba zan taɓa yafe mata ba, kuma a yau za ta baƙunci lahira." Sannan kawun Zahara ya ƙara da cewa dama ita ɗin ai ta daɗe da zama gawa, kawai dai Allah ne bai yi lokacin ta yayi ba sai yanzu. Don haka kuwa a yau za mu kashe ta mu huta, tunda na sa ta yi accident bata mutu ba, kin cece ta, to yau daga ke har ita ɗin zan fi fatan na kashe ku. Sannan kawun Zahara ya ɗauko hannunsa yana nuna ta yana ce mata, "Yau dubinki ta ƙare, yau za ki mutu ki koma ga mahalicinki, sannan kuma ina miki albishir da cewa duki yake daga yau ta zama tawa." Sai fashe da wata dariya inda ya fara ha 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 ha. To bayan ya gama yin waɗannan surutan ne a ta daga gefe Adil ya fara, "Na shiga uku, na lalace, na shiga uku, na shiga uku, dan Allah kar ku kashe ta, kar ku kashe ta, ku bari ta farfado ta yafe wa mahaifina, ku bari ta farfado, ko mene sai ku yi mata, ina buƙatar ta yafe wa mahaifina." Yana kuka yana surutai irin haka. Shi ko a ta daga gefe kawun Zahara, ma'ana dai kawu na kowa, sai dariya yake. Ita kuwa Shatu cewa take, "Kai mana shiru Adil, za ta farfado, ba za ta mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana ita ma tana kuka tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin da mijin Zahara kuwa, ma'ana dai Samir, yake cewa, "Ba zan bari ku kashe ta ba, ina son Zahara ta har yanzu, Zahara ta ce ba zan bari ku kashe ta ba, Allah kuwa." Yana surutan shi yana sumbatu, bai ma san me yake faɗa ba. Shi ko kawo na kowa yana gefe yana jin su kuma yana dariya sakamakon ya zo da ma'aikata. To anan ne Samir ya nuna asalin shi wane ne, duk da cewa kawun Zahara ya san shi ɗin ɗan gidan wannan babban mai kuɗin ne, amma kuma ko kaɗan bai nuna jin tausayin shi ko wani abu ba, inda ya sa aka matsar da su gefe, sannan ya tafi da Zahara akan wannan gadon da aka kwantar da ita. Lalle da akwai gagarumar cakwakiya, wanda wannan kawai faɗa muka yi, amma ku jira mu haɗe da daddare domin mu kalli wannan cakwakiyar da za ta faru a cikin shirin fim ɗin Wata Shidan tare da ku. To masu kallon mu da masu sauraron mu dai, wannan kenan. Sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Alaƙa Blogs TV.